أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana a wannan ita ce halka ta 268 cikin littafin Taqiyuddin Hilali. An nuna min cewa mutane na ta zage-zage ta comment. Da Allah mutane ku daina zagi, duk wanda ba hujja ta karatu zai ba ku ba, ku rabu da shi. Yawa mutanen wancan zindikin na Kano yanzu, wancan mulhidin, shekaran jiya da na samai ne musu ilzami, yanzu suna nan suna cewa wai su Allah bai aiko musu Dan Fodiyo ba. To ai da Allah bai aiko muku Dan Fodiyo ba, haka ai Allah bai aiko muku Abdulkadir Jilani ba. Dan me kuka jingina kanku zuwa ga ɗariƙarsa kuke cewa da haka? Wayanda suke yan Ƙadiriya ne su fahimce ni, su ba da su nake ba. A kar wani ya zo ya jingina da sunan Ƙadiriya kuma ƙarya yake, maƙaryaci, ba Ƙadiriya yake ba. A'a, tunda kun ce Allah bai aiko muku Shehu Usmanu ba, to ai Allah bai aiko Abdulkadir Jilani ba. Ku cire sunan amfani da Ƙadiriya Riyadul Janna, ku koma amfani da sunan musulmi kawai, ko kuwa shikenan sai ku huta. Ƙarya kuke yi, sun ga ba za su iya turewa ba ne. Mun faɗa maka ce Shehu Usmanu yana da sama'i na Bukhari tun daga kan Ibn al-Hajj har zuwa ga Firabri. So kuma galibin wanda suke taɓa Bukharin nan zaka samu ba wanda ya karantar da su Bukharin ma. In ka ce mutum ya kawo ijaza gaban wani malami ya zauna ya yi sama'in Bukharin wanda ya koya wajen wani irin yadda Shehu Usmanu ya babu. Za ka samu kai ya iya lugar Larabci, ya je ga Buhari a kasuwa ya karanta, ya siyo sharhin ya dudduba, shi kenan ba. Kuma da wannan ne zai ɗauko ya ma al Bukhari na ƙadi. Jiya yana kallon karatun wani bawan Allah, ya ce wallahi ya kai shekara 60 yana karanta Bukhari daga bangonsa zuwa bangonsa. Ya ce amma wallahi duk sanda ya ɗauki Bukhari zai yi dirasarsa daga farko zuwa ƙarshe, sai ya fahimto wasu masail wanda a karatuttukan baya da bai mu Bukhari ba. An faɗa muku littafin al'imamul Bukhari littafi ne haka kawai na 'yan tasha, littafi ne na 'yan iska kawai da za su zo su ɗauki littafi su karanta. Shi yasa Aisha Usmanu da suka zo wannan littafin da ne musu ilzami da shi, Sauƙ Umma ila Ittiba'i Sunna, ko dai ya zamanto wannan zindiƙin na Kano karatunsa ya fa nasu Shehu Dan Fodiyo, wanda babu wani mai hankali da zai faɗi wannan magana, ko kuma ya zamanto tsoron Allahnsa ya fa nasu Shehu Usmanu, ba kuma wani mai hankali da zai faɗi wannan magana, ko kuma ya zamanto littafin Bukhari da ya gina addini a kan shi, hatta da zai rubuta littafin Sauƙul Umma ila Ittiba'is Sunna akan hadisan Bukhari ya gina, ko dai ya fahimci Bukharin ba shi da matsala ne ya karantar da mutane, ko a'a Shehu Usmani ya gane Bukharin yana da matsala amma ya ha'inci mutane ya ƙi faɗa masa. Shi wannan shi ya zo daga baya gane ha'incin da su Ɗan Fodiyo suka yi, ya zo yake faɗa mutane yanzu ga ha'incin da suka yi. Ɗayan biyu, ba yadda za ka yi ka ce mutane ya zamanto suna da kyakkyawan zato a kanka su koma su munana zato ga Ɗan Fodiyo. Ɗayan biyu, ko dai kai a munana zato gare ka, kai ne maƙiyin addini, a kyautata zato gare su, ko a koma mummunan zato gare su cewa sun ci amanan mutane, kai a koma kyakkyawan zato gare ka, wanda na san duk mai hankali ba zai da wannan ba. To wasu da suka jawo shi sai suka ce Allah bai aiko masa Dan Fodiyo ba. Sai sannan sai suka koma, wasu ma na ga zage-zage suka yi, suka ce ai ubana kaza ne, ubana kaza ne, ubana kaza ne. Shikenan. Saboda haka duk wanda ba hujjar karatu zai baku ba, ku rabu da shi da Allah. Ku ta bakin Basakwace ya ce ku ta batu ne, ya ku ta batu ne. Duk wanda ba hujjar karatu zai baku ba, ku ta batu ne, ku ƙyale shi da Allah. To wannan ita ce halka ta 268. Malam yana maganan aqidatul wahdatul wujud, ya ce daga lokacin cewa fa idza khuyila lil mutasawwif al mutakallifi annahu intazaja billahi ta'ala wa sara shay'an wahidan.
Da mutum ya kallafa wa kansa, ya ga da shi da Allah duk an ya matse, an zama abu ɗaya, ya ce to a wannan lokacin, kamar stashhada bil baiti, kamar yadda ya istishhadi da baiti, fala wasila wala mausula, babu mai sadarwa, babu wanda ake sadarwa, wala khaliqa wala makhluqa, babu mai halitta ba wanda aka halitta, wala kamila wala naqisa, ba wanda yake cikakke ba mai tawaya, bal huma shay'un wahidun, duk abu ɗaya ne. Sai ce faqad kadhabathu nafsuhu, to lokacin ran mutum ta masa ƙarya. Shi yasa Dr. Ahmad Bamba ya ce ba wanda zai yi tarbiyya ya wusuli sai ya zama zindiki, sannan mutum zai tarbiyya ya wusuli. Sai ya ce wa adallahu ash-shaytanuhu, shaytan ɗinsa ya batar da shi. Kuma mun kawo kisar Abdulkadir Jilani a nan gurin, shi ma yadda shaytan ya zo masa. Yanzu misalin da muka bayar yanzu, muka ce idan wanda ya ɗauki lokaci yana wa Annabi salati bai kuɓuta daga tarkon shaidan ba, ya za a mai waƙa ya kuɓuta daga tarkon shaidan? Ta yaya? Yanzu abin da su Shehu Ibrahim yake ta magana cikin diwa ne cewa ra'aitu Rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainatil mukhallasu, ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqadatan bi Farisa, a can Faransa, hal zaka mahallu mahalluhu. Ta yaya za a ce Annabi ne wai duk hotel ɗin da ya zo zai shiga kawai sai su ci karo da Annabi, har sai da ya dawo yana tambaya, yana cewa wai dama Annabi a Faransa yake? Eh, nan na zo na karanta, ba ni na karanta ba, mutum ne na sa muryarsa ya ja baiti ya ce rafaƙani min Kaulahal Aminu. Shehu Ibrahim ya taso daga Kaulaha ya zo Najeriya, Annabi ya rako shi. Sai ya ce wani ne jahili, ban gane baitin ba ne, kuma ba fa ni na ja baitin ba ne fassara, ni kawai wani malami ne na samu resa. Malamin da ya fassara bai ce ma jahili ba, saboda rashin adalci sai ya ce wani ne jahilin. Sai ya ce fa huwa aminullahi la aminu. Dan Allah, wani annabi ne zai taso daga Kaulaha zai zo Najeriya ya mai rakiya? Kai ka san Annabi ƙarya ne, ya zo ya mai rakiya, Annabi ya zama ɗan rakiyar wani. Billahi lazi sai dai aljini ya rako shi, ba Annabi ba. Wallahi ba zai ba. Yanzu wannan Yusuf Ali na Kano da shi ma ya zo ya rena hankalin mutane, ya ce Annabi ya karantar da shi Ƙur'ani a bakin wata bishiya mai kama da alilliba. Ai shine alilliba ɗin ai. Tun daga wai Fatiha aka yi ta karatun har ƙasa. Dan Allah jama'a, yaya za a yi Annabi ya zo? Ai na faɗa na ce duk wani malami sufi ya faɗa min wanda yake tashi ya je gida ya karantar da ɗalibin shi. Duk wanda ya san ilimi yana da girma, shi yake tasowa ya bi malamin, ba malamin ne ke bin shi ba. Idan Annabi ya zo ya karantar da kai, ya baro inda yake, kai baka ba annabin ba, ke gaba da wani? Kuma ina girmama ilimi? Ku ba kwa yadda ɗaliban ku su tashi, ku je ku bi su ku karantar da su, sai Annabi ne zai taso zai karantar da kai saboda rena mutane hankali. Kuma sai ka yi magana sai a ce to ka zagi manya, ka zagi manya. To shine malam yake cewa wasalaka ghayra sabilil mu'minina, ya shiga tafarkin da ba na mu'mine ba. Kuma dama mun ce mu'minan nan farko su ne ɗaliban da suka fara karatu a gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ku gana cikin abin da ke takura 'yan bida'a, ka cewa mutum waye magabacin shi, yanzu zai ce ma ai addini ba dole sai abin da magabata suka yi ba. Wasara min zanadiqa, zai daga cikin zindiƙai, almudillina wa'inda suke batattu. Fa inna hadha al-amra alladhi da'ahu, wannan al'amarin da ya da'awan shi, lam yaji bihi Rasulullahi, Annabi bai zo da shi ba. Kun ga matsalar mu ta farko kenan. Yanzu ne sai ce ai yaran nan ba su da kunya. Kana yin magana sai ce sai ka kawo aya, kana yin magana sai ce sai ka kawo hadisi. Yanzu ku duba ku gani, yanzu wai ya zama abin complain a kaina a shafin Sarki Zaki, wai dan me zan zo yin bayani in dinga janyo ayoyi da hadisai wajen kare matsalar da na to kariya. Akwai wanda ya je program awa 2 ya ja aya guda biyu, sai ya ce wai ai yanzu zamanin jan ayoyi ya wuce yanzu. Wai yanzu wai in ja ayoyi da yawa in kare aƙidar da nake kai, wai yanzu ya zama abin yin izgili gare ni. A'a, dan me? Saboda su tsaye tsaraf ɗin da ake buga wanda su dukkan ɓangarorin idan sun zo ba za su iya istishhadi da ayoyi ba wajen kare aƙidar su, dan aƙida ce da bata da bakin na goyon ayoyin Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah. To wani yanzu sai ya zama to ni ake wa izgili, wai dan me zan zo in dinga janyo ayoyi da hadisai?
Haka abin ya zama. To shine malam yake cewa fa inna hadha al-amr alladhi da'ahu lam yaji bihi Rasulullahi, annabi bai zo da shi ba, wala tabi'una, hakanan tabi'ai, wala al'a'immatul mujtahiduna, hakanan a'imma mujtahidi. Kun ga ana samun sa ne na farko a cikin wa'annan qurun din na farko. A wannan littafin Sauqul Umma ila Ittiba'is Sunna na Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama, bayan da ya gama muƙaddimarsa sai ya ce, wato bayan da ya gama ainihin wato muƙaddimarsa ya ce, fa aqulu wa billahi at-tawfiqu, ina faɗa ga Allah nake neman dace. Sai ce, ilamu ya ikhwani, ku sani ya ku ƴan uwana, anna khaira wato kullahu fil ittiba'i, bin addini alheri gabaki yana cikin bi ne, wa sharra kullahu fil ibtida'i, gabaki dai sharri ya tattaru wajen kirkira ne. Yace wa qad hadda an-nabiyyu ala ittiba'i sunnati, annabi ya zabarar da mu wajen bin sunnar shi, wa tarki muhdathatil umuri, da kuma barin al'amuran da suke fararru ne, fi ahaditha kasiratin, a cikin hadisai masu yawa. Yace minha, yana ciki, qauluhu, faɗarsa da ya ce inna khairal hadithi kitabullahi wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. Akan wannan ne Shehu Usmani ya gina wannan littafi nashi. Sannan mun yi bayani a satin da ya wuce, wannan littafin nashi Alwasiya a ƙarshe ya nuna cewa bin Alƙur'ani da sunna da ijma'in malamai ita ce babbar karama wacce Allah yake yi wa ɗan adam. To wannan shine ma'aunin mu na farko. Mu muna yin addini ne yadda Allah ya ce, annabi ya faɗa, sahabbai suka fahimta. Yanzu ko wannan littafin nashi Bayanu Wujubul Hijira, abinda zai baku mamaki akan abin da Shehu ifara gina shi kenan, bayani akan wajabcin yin hijira, akan wannan ka'idar ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ainihin wato gina shi. To shine malam yake cewa wa kanu afdala hadhihi al-umma, sun fi kowa cikin wannan al'ummar, wa a'lamaha billahi, sun fi kowa sanin Allah. Saboda in ba dan mahaukaciya ba, ba yadda za a yi kai ka zo ka ce ka fi ɗalibin da ya zauna gaban annabi ya karatu gane karatu. Ka faɗa mana waye malaminka. Duk malamin da ka ɗaga a duniya bai kai malaminsu ba, in dai duniya da gaskiya. Mun sha buga misali, kowace unguwa ka zo yanzu, in ka zo nan Tudun Wada, aka ce ga wani dattijo da yana da rai har yanzu, a gaban shi ya san Tudun Wada tun ba gida ko ɗaya. Duk wani wanda ya zo a gaban shi ya sai fili ya fara gini, sai aka ce ana so a bayanin ya unguwar ta fara har ta kawo yanzu. Sannan sai ga wani matashi, shi ko da ya taso ya ga unguwar da gine-ginen, bai sanya aka yi ta fara ba. Wa ya kamata ya bayanin unguwar? Dattijo. To da ni da kai duk tashi maka ga Ƙur'anin nan a rubuce yadda yake. Sahabbai ko sun zauna tun babu Ƙur'anin, Ƙur'anin ne zo ya same su. Sun zauna da annabi tun Allah bai aiko shi a matsayin annabi ba, babu annabtar ta zo ta same su, babu ƙur'anin, ƙur'anin ya zo ya same su. Wa zai yi bayanin ƙur'anin? Wa zai yi bayanin annabin nan? Su. To sai wannan wa a'lamaha billahi wa atqaha lahu, sun fi kowa sanin Allah, sun fi kuma kowa jin tsoron Allah. Sai malam ya ce fa'ala qawli hadal qa'ili, akan faɗar wannan mai maganan, ya kuna sahabatu, sahabai za su kasance lam yablughu darajar shehil wasili, ba su kai matsayin shehin da ya wusuli zuwa ga Allah ba, wusuli amma irin nasu, li'annahum kanu yufarriquna bainal haqqi wal khalqi, domin sahabbai su suna rabawa tsakanin alkhaliqu da alkhalqu. Sun yadda ita ce karanta wadda annabi ya musu, akwai bambanci tsakanin alkhalqu, alkhaliqu da almakhluqu, suna da bambanci, ba yadda za a yi a hada. Sai ya ce wa hada kama tara wadihun, wannan kamar yadda kake ganin sa a fili. Wallahu almusta'an, Allah muke neman taimakon shi, Allah ka taimaka mana. Malam yace asaniya na biyu, anna shaykh wasila, shehin duk da za a ce maka yayi wusuli, bal Dajjal al-kha'ida, kai Dajjal wanda yake kutsawa fil batil, a cikin banna, la yajuzu lahu an yad'u an-nasa ila dalalatihi, Bai halatta ya kira mutane zuwa ga ɓannarsa ba, allati sammauha hidayatan, wanda suka kira ta hidaya, shiriya, illa bi idnin khasin min Allah ta'ala bi za'amihim, to sai ya samu wani izini keɓantacce da faɗarsu daga wajen Allah. Fa hadhihi alhidayatul maz'uma, wannan shiriyar da suke faɗa wacce suke rayawa, in ma an takuna min dinillahi, ko dai ta zama tana cikin addinin Allah, alladhi ja'a bihi rasulullahi, wanda annabi ya zo da shi, wa in ma Allah takuna minhu, ko dai ba ta ciki. Fa in kanat minhu, in tana ciki, to faqad amara Allahu rasulahu wa jami'al ulama'i, ai Allah ya umarci annabinsa da duk malamai an yi bayyana ilma li jami'in nasi, su bayanin ilimi ga dukkan mutane, wala yaktumuhu, ba za su ɓoye shi ba. Wa akaza alaihim al-ahda wal mithaq, Allah ya ɗauki alƙawari ala zalika akan wannan, kama fi ayatul baqara, kamar yadda yake cikin suratul baqara, Allah ya ce innal ladhina yaktumuna, wanda suke ɓoye, ma anzalna, duk abin da muka saukar, min albayyinati, na dalilai, wal huda, da shirya, min ba'ari ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun bayanin shi ga mutane. Sai ce ula'ika min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, a cikin littafi, to ula'ika yal'anuhumullah, wa'annan su ne wa'inda Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma duk mai tsinuwa sai ya tsine musu gobe alkiyama. Allah ya ce illal ladina tabu, sai wanda suka tuba, wa aslahu, suka yi gyara, wa bayyano, suka dawo suka bayyana wa mutane ɓannar da suka. Da haka akwai bambanci ga magarin mutum ya saban Allah shi kaɗai a wani guri, in ya gane cewa abin da ya ba kyau, in zai tuba bai buƙatar ma mutane su sani. Amma abin da ka fito na ɓanna ka yaɗa da sunan addini, nan da ka gane ba daidai ba ne, to bai yiwa ka ja bakin ka kai shiru, sai ka sake fitowa ka faɗa mutane wannan abin ɓata ne. Allah ka ji kan Malam Ibrahim Maina, wannan ya jama ɗan gungu baki shekara wajen 10 yana da awan cewa bai yadda da hadisan annabi ba. Wallahi malam da yake taufiki daga gurin Allah, bai wuce shekara 1 da barin da'awar ba Allah ya karɓi ransa. Duk wanda ke garin Kaduna nan ya san haka da Malam Ibrahim Maina. Ana ta jayayya da shi, a buga da shi wannan da'awar ta hadisi, cewa bai yadda da hadisan manzon Allah ba. To kwatsam bai wuce saura shekara 1 ba duniya ba da kanshi, kuma haka ya dinga yawo masallatai masallatai, shine wane da aka sani, a bashi lasifika ya tashi ya wa'azi, ya ce wannan aƙidar ya batta. Ba yadda za a yi in ba renin hankali ba, wai mutum ya ce zai bauta ma Allah da Ƙur'ani babu sunnar annabi, ba yadda za a yi, ba zai taɓa yiwa ba. To Allah ya taimake shi ya bari. To shine illal ladina tabu wa aslahu. Allah ka ji Malam Ibrahim Maina, Allah ka yafe masa. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu, suka yi bayani, to fa ulaika atubu alaihim, wa'annan kan nan karɓi tubarsu. Wa ana tawwabur rahim, Allah ya ce ni mai karɓan tuba ne kuma mai jinƙai ne. Da haka ya kawo at-tawwabu sigatul mubalaga, saboda akwai inna Allah yuhibbu at-tawwabina, at-tawwabina suna yawan tuban, shi yasa ya zama at-tawwabu, shi kuma yana yawan karɓan tuba. Malam ya ce wal adillatu ala hadha kathiratun, dalilan da suke nuna hatsarin ɓoye ilimi ma'alumatun, tana da yawa kuma sananniya ce, min alkitabi wa sunna, alqur'ani da sunna. Wa imma alla takuna hadhihi alhidayatu, ko dai ba za ta kasance ba wannan shirin almaz'uma wacce ake faɗa min addini, daga cikin addini. To fala yajuzu lil muslim, in ba ta cikin addini ai bai halatta ga musulmi, fadlan an alimin, ballanta na ma malami, an yantika bi hayi, furici da abin da ya san ba addini ba ne. Wa Allah ya bussa bi halatta ya yada ta bafin nasu a cikin mutane. Fa batala kullu zalika alhazayan, dukkan wa'annan maganganun banzan sun riga sun lalace. Wa billahi tawfiq, malam ya ce ga Allah muke neman dogaro, muke neman dace. Asalisu, na uku, wa huwa qawluhu, shine fadar da suka ce annabi ya faɗa li Abi Juhaifa, wai salil ulama, aka tambayi malamai, ila akhirih. Malam ya ce lam ajid hadha alhadisa fi ma indi min alkutub, ni ban samu wannan hadisin ba a cikin littattafan da na yi bincike, amma mu za mu binciko zuwa gobe. Wala alli ajiduhu wa adhkuruhu fi ma ba'du. A wannan lokacin da malam ya rubuta littafin, dan mun yi bincike, shekararsa 37 yanzu da rasuwa.
Allah ya ji kansa. Shi Malam Taqiyuddin Hilali shekararsa 37 da muka lissafa da rasuwa. Sun yi zamani da ainihin wato Bin Baz. Wannan littafi ya rubuta shi a garin Madina. To kun ga amana ta ilimi, bai ce ya san komai bai ce to a dai yanzu da yake bincike wannan hadisi na Abi Juhaifa da suka faɗa, to gaskiya bai samu ba. In kuma Allah ya sa ya kai kan shi, to zai yi bayani a gaba. Ya ce wa alafar da subuti, ya ce muƙaddara ma cewa hadisin akwai shi ya tabbata. Faddajjalu, shi dujal, alladhi yubihu al-kadhiba, wanda yake halatta ƙarya, alfahisha, wacce take mai muni, wa qatlan nafsi, da kashe rai, wa zina, da zina, wa shurbul khamr, da shan giya, ligardin khayali sakhifin batilin, da manufa wacce take ta khiyal. Shi khiyal shine abin da ake surantawa mutum, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce yukhayyalu ilaihi min sihrim annaha tas'a. To wannan shine ainihin wato khayal ɗin. To da haka sai malam yake cewa wato a ligardin khayali sakhif batilin. Ita kalmar sakhif ɗin nan ana faɗarta da ma'anan nashitun khafifun ta'ish, mutumin da yake yana da ainihin wato nishadi. Sannan akan ce huwa saqiful akli aina qisuhu, wanda yake hankalinsa tawaye ne, ana faɗar wannan. Sannan akan ce ra'ayin saqif shine da'ifun. Sannan abin da yake ba shi da kauri ana ce masa sahabun saqif, shine idan girgize ya zamanto yana da ainihin wato taushi. Sannan saubun sakif shi ma haka, raqiqun da'ifun nasdi. Sannan naslun sakif shine tawilun aridun, abin da yake yana da faɗi. Duk ana ainihin wafato wannan. Shi yasa akan ce qaddama ra'ayin sakhifan shine tafihan da'ifan la qimata lahu. Idan ka gabatar da ra'ayin da yake wulaƙantacce, kaskantaccen da ba shi da kima. To shine malam yake faɗa ligardin khayaliyin sakhifin batilin, saboda wata manufa wanda yake na surantawa, wanda yake kaskantacce na ɓanna. Laisa min ulama, bai cikin malamai, bal huwa min ajhalil jahilina wa akfaril kafirina. Surantawan da ma da a ce irin abin da ake surantawa daga cikin malamai yake, a cikin jahilai kai ba ma cikin kafirai. Fa kaifa yakunu muradan bi qawlihi in thabata salil ulama? Ya zai zamanto wannan shine manufar annabi, a ce ka tambayi malaman da kuma akan wannan za su dora ka. Malam mai alari da ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi, ko shi ai cewa wa yas'al ulama ko wa yaqtadiya, amma sai ya ce kai koyi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin. Malamin da ke bin sunna annabi shi ake koyi da shi, ba kowa ma. Yace ila akhirih. Yace wala amrullahi, na rantsi da Allah wanda rayuwa take hannunsa, ma huwa bi kabirin, wannan ba babba ba ne, bal huwa sagirun haqirun wa mardudun. Wannan duk wanda ke kan wannan bannar kuma a ce maka wai babba ne, a'a, dama ai akwai wanda zaka gan shi babba a duniya kuma babba a wuta, ko kuwa ba shi yasa Allah ya kira alkiyama ya ce mata khafidatur rafi'a ba, idan waqa'atil waqi'a, in mai akuwa ta aku. Dama kalmar waqi'a kamar yanzu saman nan, rufin ɗakin nan yanzu da muke zaune nan, ai kowa na cikin amincin da yana ganin ba abin da zai faru. To yanzu da wannan rufin zai faɗo a yanzu, to shine waqi'a. To alkiyama idan ana zaune, dama tunda Allah ya ce la ta'atikum illa bakatatan, on express za ta zo. To shi yasa in ta zo yanzu nan ba wanda kai kana tsammanin yanzu wani abin zai faru. Da inda kana jin cewa ginin nan zai faɗo yanzu ba za ka rana ba, tunda kai waje. To tunda kana cikin aminci yanzu kana ganin ba abin da zai faru, da zaran yanzu ginin nan ya rikto shine waƙi'a. Shi yasa alkiyama tun da rikituwa za ta yi haka kawai, Allah sai ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadiba, sai ce khafidatur rafi'a, za ta daga darajar wasu, za ta yi ƙasa da wasu. Akwai wanda zai zo wajen taro ana ganin shi ba kowa ba ne, ko gaisa ma bai isa a yi da shi ba. Akwai wanda zai zo wajen taro sai an tattake waje saboda shi, a gafara ga babba wani nan ya zo, sai an je lahira sai ka ga babban dan wuta ne a can. A yanzu ba gashi nan mun karanta ba a cikin nan wajen, Shehu Usmanu Abin da yake faɗa kenan a nan wajen a alwasiyan nan tashi yake faɗa, ya ce wa alamun ku sani anna afdalal karamati, mafificin karama, hiya al'amalu bil kitabi wa sunna wa ijma'il ulama'i, shine aiki da alqur'ani da sunna da ijma'in malamai. Har ya je inda yake faɗa, tunda mun sha karantawa a nan wajen, ya ce kakan iya ganin mutum yana abubuwa na ban mamaki. Ya ce bal kana zalika istidrajan alaihi, wannan yakan iya zama talala ne. Mutum ya ce a zo zai tsallaka teku, ga ya tsallake. A ce muku ya yi sallah a zahar a Maka, kuma da gaske ne, ba ƙarya ba ne, ku gan shi a dawo. Sai ya ce kama ƙala ba'adul auliya rubba kabarin yuzaru wa sahibuhu fin nari. Sau da za ka ga kabarin da masu shi na zuwa su kai ziyara don girmama shi, amma kuma dan wuta ne. Haka shi Usman ya faɗa, dan wuta ne. To shine malam yake cewa fa kaifa yakunu muradan bi qawlihi in thabata salil ulama. Yace wala amri wala amrullahi ma huwa bi kabirin bal huwa sagirun haqirun wa mardudun bi qawlihi. Kuma wannan abun mayarwa ne da faɗin Allah da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa kunu ma as-sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Masu gaskiya ta farko kuma su ne sahabban manzon Allah. Da haka da ya ce wa kunu ma as-sadiqina, ya faɗa maka su. Ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Yace ga sanan ulaika humus sadiquna. Wa'annan aka kawo ismul ishara aka ce su ne masu gaskiya. Wa hada min al-kadhibin al-fasiqina, wannan yana daga cikin maƙaryata fasikai, wanda suna daga cikin maƙaryata fasikai. Wannan yana ciki, wannan yana cikin maƙaryata fasikai. To shine malam yake faɗa arrabi wato na huɗu, qauluhu, faɗansa da ya ce wa mata ma asara al-muridu ala man hadhihi sifatuhu, duk lokacin da ɗalibi ɗin kaye muridi ya ga wanda yake wannan shine sifarsa, falladimu fi haqqihi an yulqiya nafsahu bayna yadayhi. Wancan sifofin da ya faɗa, da kana muridi ka dudduba kaga wani malami cikin malaman sufa ya cika wannan sharaɗin, to wajibi shine kawai ka jefa kanka gaba gare shi, kalmar yi kamar matacce bai ne dai gasilihi, gaban mai wanke shi. Ila akhiri hada min usulud dajajila, wannan yana daga cikin usul na dujalai. Allah ka ji kan Malam Bubakar Gumi, Allah ka yi wa Malam Bubakar Gumi rahama. Ku je ku duba majalisinsa in yana karatu, haka ake ta hayaniya, ya kawo abu ɗaliban su kawo, saboda ana neman a tsira a lahira. Shi yasa Abdul Jabbar yanzu aiki din tsoro ya fito. Yawa mu alhamdulillah, dama kullun shi yasa nake ce ma ɗaliban sunna su gode ma Allah, su kaɗai ne suke da ajanda, in ba su gane a wasu tambaya ba su dalili. Amma duk wata ƙungiya da ka sani wacce ba kan sunna take ba, malami ya faɗa abu a tambaye shi dalili bai cikin ajandarta, bai ciki. To shi yana ganin can a kogon shi, can a wannan kogon, tun da ya saba in ya faɗi magana ba mai musame, to ya ɗauka in ya zo babun tattaunawa haka zai faɗa abin da ya ga dama, ba wanda zai Musa mai. Ƙarya kake yi, baka isa ba. Ran da duk ka fito a tattauna da kai, lokacin da ka gane cewa kai namiji ne ko ba namiji ba ne. Yawwa, saboda haka yara muna faɗa muku, malamin ku matsoraci ne, kuma muna nan muna jiransa. Yawwa, muna nan a madakata, yadda Allah ya faɗa ya ce inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata yana jiran kuwa. Mu ma muna nan yadda Allah ya ce faqa lahum kulla marsadi, mu ma za mu zauna maka a duk wata madakata da zaka fito dan a tattauna da kai, in dai a fagen karatu ne ka isa, muna kalubalantar ka. Yara kuma da suke ihu su zage-zage, ku rabu da su. Shi yasa za ku ga cikin ɗaliban da yake matsoraci ne haka ya koyar da su tsoro, da wani zo ya cika baki, da wani ya buga mawa a cikinsu ba ya gudu ba. Kuma abin da yake cewa yana kalubalantar a tattauna da shi yanzu a garin da yake ba akwai wanda sun amsa mai ba can, ba sai ka fita da nisa ba. Eh, akwai wanda sun tare min rigimar a can, ba sai an fita da nisa ba, akwai wanda sun tare rigimar a can. Wannan shine. Saboda haka Malam Ali, kaman kana nuna lokaci yayi. To wannan gaban cewa ku inda wa kun indahu Kalmaiti inda mugassilin yuqallibuhu ma sha'a huwa mutawi'u. To wannan gabar, in Allah ya yarda, gobe za mu ɗora daga nan mu ci gaba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Yan uwan mu yan Tijjaniya, muna ba ku haƙuri, don Allah a yi haƙuri. Wallahi karatun nan haka dai yanayinsa ne ya zo, ba yadda za a yi, dole sai an yi karatun nan haka. Na san wasu daga ciki, idan akwai babban laifin da ne musu a duniya shine wannan karatun. Saboda haka a yi haƙuri don Allah. Wallahi ni ba laifina ba ne, kawai Malam Taqiyuddin Hilali ne wallahi ya rubuta littafin nan. Ni ma wani bakin in ya fi ƙarfi na kunkune nake haɗawa mu wuce da shi ne a haka. Saboda haka ai haƙuri. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau.